لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Bayan haka ‘yan uwana masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau abin da za mu tattauna shine alamomin tashin kiyama. Alkiyama, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa rana ce da yake za ta zo babu makawa. Kuma dukkan wani abin halitta zai halarci wannan rana, musamman mutum da aljan. Allah Maɗaukakin sarki zai tattara su gaba ɗaya ranar tashin alkiyama da yin hisabi. Rana ce da ke cike da abubuwa daban-daban masu yawa. To amma saboda hikimar Ubangiji Maɗaukakin sarki, tunda ya ɓoye sanin ranar da wannan rana za ta kasance, sai Allah ya baibaye ta da alamu waɗanda suke gwada cewa ta kusa. Alamun tashin alkiyama sun kasu gida biyu. Akwai alamun manya-manya waɗanda sun kafu, to alkiyama za ta tashi. Akwai kuma ƙananan alamu. Ƙananan alamun tashin alkiyama kuma malamai sun kasa su gida uku. Akwai alamun tashin alkiyama waɗanda ƙanana ne kuma riga sun gabata, kamar aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar barin duniya, wafati na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan alama ce ta tashin alkiyama, kuma wannan alama ta riga ta faru ta wuce. Akwai alamun tashin alkiyama kaso na biyu, ƙanana ne, sun faru kuma suna ci gaba da faruwa. Ma'ana a baya za a iya cewa sun faru, kuma a yanzu ma za a iya suna ci gaba da faruwa, kamar ɗauke ilimi. Ya inganta a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yana cikin alamun tashin alkiyama an yurfa al-ilmu, a ɗauke ilimi, jahilci ya a cikin mutane. Wannan za mu ga cewa ilimi raguwa yake yi tun daga wancan lokaci, yana raguwa har zuwa yanzu. Haka daga cikin alamun tashin alkiyama wannan kaso ɗin wanda sun faru kuma suna faruwa, da bai kuma yin zinace zinace, kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin alamomin tashin alkiyama. Kaso na uku na ƙanana daga cikin alamomin tashin alkiyama su ne waɗanda ba su faru ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin su kuma tabbas za su faru. Idan mun koma muka kalli manyan alamomin tashin alkiyama, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun bayyana su. Daga cikin manyan-manyan alamomin tashin alkiyama akwai zuwan dujal. Dujal wata halitta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayanin ta daki daki ga wannan al'umma, domin babu wani annabi face sai da ya tsoratar da al'ummar sa zuwan dujal. Manzo Allah ya ce domin zan gaya muku abin da wani annabi bai gaya wa mutanensa ba. Yace dujal innahu a'war. Manzo Allah ya ce bai ido ɗaya, ɗaya idan ba bai da lafiya, kuma ɗayan kuma a shafe yake gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce kuma sannan an rubuta kafir a gaban goshinsa. Mumini zai iya karanta wasu ya iya karatu ko bai iya karatu ba. Dujal zai zo da fitintunu kala kala. Zai zo ya kashe mutum ya raya shi a gaban mutane. Zai zo ya ce sama ta ruwa kuma ta zubar da ruwa. Ya ce ƙasa ta fito da tsirrai, tsirrai, tsirran su fito. To zai zagaye duniya cikin kwana 40, ranar shi ta farko kamar shekara guda, tsawon shekara guda. Rana ta biyu tsawon wata guda. Rana ta uku tsawon kwana guda. Sannan kuma rana ta huɗu daidai da sati, sannan kuma sauran kwanakin daidai da kwanakinmu na yau da gobe. Da haka cikin waɗannan kwanaki ba inda ba zai shiga ba. Sai dai Makka da Madina, Allah ya sanya mala'iku suna haɗin Makka da Madina, Dujal ba zai shiga ciki ba. Waɗanda suke rabon dujal ne a cikin waɗannan garuruwa za su fito su yi shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya-manya akwai zuwan Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dab aiki da Annabi Isa ya sauka a cikin ku, zai yi hukunci, zai yi adalci. Daga cikin manya-manyan alamomin tashin alƙiyama akwai zuwan Mahdi. Mahdi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne sunan shi iri ɗaya da nawa, sunan mahaifin shi iri ɗaya da nawa. Ma'ana zai zama Muhammad bin Abdullah ko Ahmad bin Abdullah. Wannan shi ne ɗaya daga cikin sunayen da Mahdi zai zo da su. Za a haife shi, zai tashi yana da dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum zai bi salsalar shi, zai tarar cewa tana cikewa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah zai gyara shi a dare ɗaya, sannan ya shimfiɗa adalci da Kyakkyawan aiki a bayan ƙasa zai yi shekara 7 kamar da riwaya ta nuna. Shi ma zuwan shi babba alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama akwai kullowar rana daga inda take faɗuwa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Sallallahu alaihi wa sallama yana cewa akwai wata ƙofa mai faɗi ta tuba, ba za a rufe ta ba sai ranar da rana ta kullo da gurin da take faɗuwa. Da zarar ta kullo daga nan, to wannan alamun tashin alkiyama. Waɗannan alamomi guda 10 kuma manzon Allah ya ambace su. Da zarar ɗaya ta faru daga cikin, sauran za su biyo baya. Amma ƙananan alamomi suna da yawa, an yi rubuce-rubuce a kansu. Daga cikin ƙananan alamomin tashin alkiyama akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Misali, an talida al'amatu rabbataha, ma'ana mace ta haifi uwar gidanta. Ma'ana yau a ce ga mace ta haifi yarinya kuma yarinya ta zama uwar gidanta. Malamai suka ce ko dai saboda yawan saba wa iyaye da yara za su dinga yi, sai a waye gari ƴar ta zama ita ce uwar, uwar ta zama ita ce ƴar, ba ta mata komai sai abin da ƴar take so, saboda yawan saba wa iyaye da ƴaƴa za su dinga yi. Wasu ce alama ta cewa za a yi ta yaƙe-yaƙe har a waye gari mutum ya je cikin bayi ya siyo wanda take mahaifiyarsa ce ba tare da ya sani ba, ko mace ta siyo mahaifiyarta ba tare da ta sani ba. Haka yana cikin alamun tashin alkiyama, ko dai yawan saba wa iyaye da yara za su dinga yi, ko yawan yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da ribatan bayi har a waye gari mutum ya mallaki mahaifiyarsa ba tare da ya sani ba. Sannan manzo Allah ce wa anta al-kuffar, za ga marasa takalma, al'urat, matsaraita ba su da tufafi, al'ala, talakawa, ya tsawo da duniya, suna tsawaitawa cikin gine-gine, suna kiwon dabbobi kuma, amma za ka gani sun shigo cikin birane, sun yi manya-manyan gidaje. Wannan alamu ne na tashin alkiyama. Yana da cikin alamun tashin alkiyama tsagewar wata, wanda Allah ya ce aqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, alkiyama ta kusa, wata ya tsage. Wanda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana Makka kafin ya hijira. Cikin abin da Qurayshawa suka nema da su imani da shi shine wata ya tsage ya rabe guda biyu, kuma haka din ya faru. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Yana cikin alamun tashin alkiyama ƙanana aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bu'ithtu ana was-sa'atu ka hataini, an aiko ni da alkiyama kamar haka, yayi alama da yan yatsunsa. Za mu ga tsakanin wannan ɗan yatsa da wannan ba nisa, nisan su kan su ba mai yawa ba ne, haka nan suna kusa da juna. To haka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da tashin alkiyama. Dan haka zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗaya ne daga cikin alamun tashin alkiyama. Yana daga cikin alamun tashin alkiyama ƙanana wanda manzon Allah ya ambata shine a samu ƙarancin ilimi, a samu ƙarancin ilimi. A wani hadisi manzon Allah ya bayyana cewa ilimin ba wai Allah zai karɓi ilimi ba ne ta hanyar tuke shi daga cikin zukatan masu ilimi din, walakin Allah yaqbidu al-ilma bi mawti ulama. Allah zai karɓi ilimi ne ta hanyar mutuwar malamai. A waye gari malamai na ta mutuwa, sai ya rage ba malamai, sai ya zama sai jahilai. Fa yattakhidhu an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su ɗauki manya-manyan shugabanni jahilai. Fa su'ilu, sai a yi musu fatawa, a tambaye su akan ilimi, fa aftau, sai fatawa bi ghairi ilmi, ba da ilimi ba, fa dhallu wa adallu, su ɓace kuma su ɓata. Wannan alamu ne tashin alkiyama. Ko wannan alama babu shakka za mu ga mana cikin kamar ne ilimi ya yi karanci a cikin al'umma. Ilimi nagartacce wanda zai tarbiyyantar da mutane akan Allah ya ce, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, ya yi karanci a cikin al'umma. To wannan alama ce ta tashin alkiyama. Yana cikin alamomin tashin alkiyama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata. Ƙananan alamomin tashin alkiyama akwai yawan kasuwanni, tasarruful aswaq, yawan kasuwanni, wanda yanzu ga shi ma muna gani a zahiran. Wasu ma malamai suna fassara shi irin abin da yanzu an waye gari kana wata duniya, za ka yi ciniki da wata duniya kuma a kawo kaya da wannan alamu ne na tashin alkiyama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Waɗannan alamu na tashin alkiyama wanda manzo Allah ya bayyana wa al'ummarsa ba komai ba ne hikimar bayyana su illa kai mumini kullum idan ka gan su ko ka ji su, to ka dage wajen yin aiki na ƙwarai, domin alkiyaman nan za ta iya tashi ko yaushe. A ta amurullahi fala tastajilu, kamar Ubangiji ya zo, ma'ana abin da duk kuke so kada ku yi gaggawa, ya riga ya faru. Tashin alkiyama kamar dab yake da mu. Abin da ake so kenan mutum kullum ya zama yana cikin ayyuka na ƙwarai, yana cikin abin da yake na ƙwarai, wanda wannan aikin da shi ne zai je wuce ya samu kyakkyawan sakamako. Tashin alkiyama da lokacin da za a yi tashin alkiyama wani abu ne da Allah ya koye shi, ba wanda ya san ranar da za a yi tashin alkiyama sai Allah Maɗaukakin sarki.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da tashin alkiyama a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Umar dan Khattab, hadisi mashhuri wanda mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tambayoyi a cikin ta: fa akhbirni an sa'a, ya mun dangane da tashin alkiyama, yaushe ne alkiyama za ta tashi? Manzon Allah ce: mal mas'ulu anha bi'alamu min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai kuma tambayar sani ba. Ma'ana da ni da kai dangane da sanin tashin alkiyama duk ma'anar mu ɗaya, duk sanin mu ɗaya. Yadda ban san lokacin da alkiyama za ta tashi ba, kai ma ban san lokacin da alkiyama za ta tashi ba. Wanda ayoyin Alqur'ani da dama sun nuna haka cewa alkiyama Allah ne kaɗai ya san lokacin da za ta tashi. Yana cikin gaibin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye, bai bayyana wa kowa shi ba, ya zama da shi ne kaɗai ya sani. Sai dai a hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gwada cewa wannan alkiyama za ta tashi a ranar Juma'a, amma wace ranar Juma'a ba mu sani ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana waɗancan alamu da muka ambata waɗanda za su yi su gabanin tashin alkiyama. Kaza zai faru, kaza zai faru, kamar yadda na ambata. Wasu ƙanana sun faru sun wuce, wasu kuma suna kan faruwa, sun faru kuma suna kan faruwa, wasu kuma nan gaba za su faru, ba su faru ba kamar yadda na riga ne bayani. Manyan alamomin tashi alkiyama su da sun faru da zarar alkiyama ta tashi. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗannan alamu na tashin alkiyama da cewa kamar zare ne da yake akwai 'ya'yan carbi a ciki. Kaga yanzu in ka tsinka carbi kai haka da shi, kana ɗaga shi guda ɗaya na faɗuwa, duk sauran za su biyo baya. To haka waɗannan alamu na tashin alkiyama manya manya, da zarar ɗaya ta bayyana to duk sauran za su biyo baya. Sannan sai a yi tashin alkiyama. Bayan an yi tashin alkiyama, a nan ne kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki zai ma'ana yi hukunci tsakanin bayi, a tantance mutanen ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Abinda ake so ga musulmi, abinda ake so ga mumini da mumina, su ne su yi imani cewa alkiyama za ta tashi, su yadda cewa akwai ranar da za a tashi alkiyama ko mutane za su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kuma Ubangiji zai hukunci. Waɗannan alamu duk lokacin da mutum ya ji labarin ko ya gan su, to su ƙara mai ƙaimi wajen yin aiki na ƙwarai, ya ribaci lokacin shi, ya ribaci rayuwar shi, don ya je aiki na ƙwarai wanda zai cimma zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin sarki tare da guzuri. Yayyen guzuri kuma shine tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Fa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah ce ku guzuri, amma mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu a cikin musulunci, ya karɓi rayuwar mu na kan wannan addini mai girma, kuma ya tashe mu tare da nagartattun bayi, annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.